A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To ne muku fatan alkhairi. To insha Allahu yau ma gashi mun zo muku da wani sabon sirri. Sabon sirri mai ƙarfin gaske. Wani irin sirri ne wannan? Wannan sirri wannan muka zo muku da shi shine idan ya kasance baka da budurwa ko kana neman budurwa ko kana neman matar aure, indai ya kasance wani ɓangare ne na soyayya, to za ka iya yin wannan aikin. Neman budurwa ne wata kake so ko kuma wani kike so, baka samu hakan ba, to mutum zai iya tashi da shi wannan aikin kenan. Insha Allah. Za ka gwada ko za ki gwada kuma za ku samu dacewa akan hakan da yardar Allah. Shi yanda yake wannan sirri, ko in ce kafin mu fara, kamar yadda muke ce muku a kullum, idan ya kasance wannan zuwan ka shine gida na Asraru TV NG, muna roƙonka da ka danna mana alamar jan nan na subscribe, kai mana like domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwa ya kasance cewa eh fa kuna jin daɗin wannan sirri da muke kawo muku yau da gobe. Haka ɗan uwa ka tura ɗan uwanka al'ummar musulmi ka yi share ɗin shi domin su ma su amfana kamar yadda kai ma ka amfana. To insha Allahu mu shiga cikin bidiyon. Kafin na fara faɗa muku aikin da za ku yi a kan shi wannan laƙani, akwai mutanen da suke yawan kamar tambaya a comment. Wannan yawan tambayan shine rashin tsayawa mutum ya saurari abin da ake cewa tun daga farko. Shi yasa mutum za ka ga kamar idan an faɗi wani gurin zai zamanto mutum bai ji lokacin da aka faɗi wurin ba, hankalin shi kamar ya yi wani wajen haka. To irin masu yawan tambayan nan, to mutum sai dinga tsayawa yana fahimtar abin da muke faɗa da abin da za ka yi. Domin su irin wannan duk yanda aka yi aka samu wani akasi ko ya yake ɗan kaɗan, to sai ka ga sirrin gashi nan. Shi gashi nan kama dai rasa ya aka yi sirrin ma yake samsam. To shi sa irin waɗannan sirruka ake so. Ɗan abu guda ɗaya, ɗan ƙarami kar ka raina shi ko ya yake. In dai an faɗa maka shi to ka yi shi. Wani abun idan an faɗa maka shi sai ka ga ka dinga mamaki, shin wannan abun ne zai yi kaza, wannan abun ne zai yi kaza. To shi sirri ba a raina shi. Sai mutum ya tsaya ya dinga saurara tun daga farko zuwa ƙarshe domin ka fahimta. Tiryan tiryan ka fahimta duk yadda muka faɗa maka. Sannan kuma sai ka je ka tashi da tatbik ɗin aikin. Ka je ka yi aikin yadda muka faɗa maka. To daga farko yanda za ka yi ko yanda za ki. Farko za ka samo takarda. Idan ka samo takarda, farar takarda wacce ba ta da zanen komai, idan ka samo sai ka rubuta shi wannan sirri da kuke gani. Wannan hatimin da kuke gani mun rubuta shi. Wannan rubutun da kuka ga mun yi shi, wani sai ya kasa gane wannan wani irin abu ne, wani irin sirri ne. To shi sirri ba ta yanda baya zuwa. Wani abu wanda ba a sani ba. Duk yanda za ka ga an canja abu, an juya shi, an yi wani abu, za ka ga ya zo maka baƙon abu. To ka san shi, kawai dai ana canza shi ne.
Ake gayyara shi sai ya canja wani abu daban, sai ya ba da sirri. Amma alphabet ɗin da ake canjawa ka san su, amma idan aka kawo su ta wata siga to sai ka ga ba ka san su ba. To yadda ka ga wannan ko yadda kika ga wannan a rubuce, to mutum haka zai rubuta shi dukan shi. Wannan bayanin na baƙin rubutu na sama, shi wannan sanarwa ne na cewa ga akan abin da sirrin yake magana, ga abin da sirrin yake. Ban da shi za ka rubuta wannan baƙin rubutun na sama, ban da shi za ka rubuta. Idan ka rubuta komai a nan gurin wanda kake gani a cikin farar takarda, sannan sai ka zo ka samu habbatus sauda. Idan ka samu habbatus sauda guda bakwai, guda shida, ƙwara shida zan ce, ƙwara shida. Habbatus sauda ƙwara shida. Sitta marra. Idan ka samo ta sai ka zuba a kan wannan takardar. Wajen rubutun abin da ban faɗa muku ba, inda aka sa wannan fulan ɗin bin fulan ɗin nan, farko za ka sa sunan wanda wacce kake so ɗin. Ila zuwa kai kenan, kai wane ɗan wane, ita za ka sa sunanta inda aka sa fulan nan, binti fulan, wance 'yar wance. Ka sa sunanta sai ka sa sunan mahaifiyarta. Gaba kuma sai ka sa ila zuwa kai kenan wanda kake so ka aure ta, sunanka sai sunan mahaifiyarka. Idan ke ma mace ce to sai ki sa sunan shi da sunan mahaifiyar shi. Ƙarshe kuma sai ki sa sunanki da sunan mahaifiyarki. Idan ba ki san sunan mahaifiyar shi ba, ki sa Hauwa'u. Haka kai ma zalika, idan ba ka san sunan mahaifiyarta ba, ka sa Hauwa'u ko kuma wani suna ko kuma wani sunan daban za ka iya sa, ko kuma wani sunan daban ke ma za ki sa. Idan aka gama wannan rubutun, to mutum sai ya ɗauki wannan habbatus sauda ɗin nan guda shida. Idan ka ɗauki habbatus sauda ɗin nan ƙwayoyinta guda shida, sai ka saka a kan takardar nan. Idan ka saka a kan takardar nan, to bayan sallar azahar, bayan sallar azahar ake so ka tashi ka ɗauki wannan takardar. Wannan takardar da ka rubutun da ita kuma ka zuba mata wannan ƙwayoyin habbatus sauda ɗin, to ita ake so ka ɗauko bayan sallar azahar. Bayan sallar azahar, zuhur kenan. Bayan sallar azahar ake so ka ɗauko. Idan ka ɗauko sai ka zo, daman habbatus sauda ɗinka tana ci guda shida, sai ka ɗauko ta. Ana gama sallar azahar to kana ɗauko ta sai ka zo duk kowane guri za ka iya zama. Ka ɗan kunna 'yar wutarka, 'yar ƙarama madaidaiciya wacce za ta isa ta ƙona wannan takardar. Ka ɗauko wannan takardar, idan ka cinna wuta to kawai sai ka ɗora ta kan wannan takardar. Lokacin da za kafin ka ɗora ta a kan wannan takardar, ka yi bismillah, ka yi fatiha, ka yi bismillah, ka yi fatiha ƙafa uku. Duk kafin ka yi wannan, ana so ka yi astaghfirullah, ka yi la ilaha illallah, ka yi salatin annabi kafin ka sa ta a cikin wutan kenan. Tukunna sai ka zo ka karanta fatiha ƙafa uku. Idan ka karanta fatiha ƙafa uku da niyyar cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya janyo maka wance, Allah Subhanahu wa ta'ala ko ya baki wane, da niyyar wannan. An ce innamal a'malu binniyya. Kowane aiki ya zamanto ka sa niyya lokacin da za ka yi shi. To kana gama wannan niyyar naka, to da wannan niyyar naka da ka ƙudirce a cikin zuciyarka, sai ka saka wannan takardar a cikin wutan nan da take ci. Tana ci kai kuma kana tunanin abin da kake so Allah Subhanahu wa ta'ala ya biya maka. To tana gamawa Shi kenan ka gama aikinka. Kawai ka sa ido. Duk wanda kake so, shin mace kake so ko kuma wani abu kake so, ka yi wannan aikin. Wannan sirri mujarrabu ne. Mutane sun yi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Insha Allah sai a tashi da wannan aiki, sai ku jira mu a wani sirri wanda za mu kawo muku na nan gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sosai.